Ka je ka, abin takaici, yanzu gaba ɗaya boarding school da muke da su an dawo da su dai, saboda gwamnati ta gagara ciyar da yara. Contractors da suka yi aikin kwangila na feeding ba a biya su ba. Wadda ya kamata a jawo su su taimaki al'umma ba a yi da su, especially mu a Zone B. Duk wanda zai taimaki al'umma ko kuma yana da record ɗin yana taimakon al'umma, gwamnati za ta yi faɗa da shi. In ɗan takara ne, a karɓi kujerarsa a ba da wanda ba zai taimaki al'umma ba. Duk abin da yake akwai a Zone A sai ka gani ya fi na Zone B. Mu ba wani abu da muke amfana da shi na gwamnati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni shine akan irin yadda gwamnatin Yobe take gudanar da wasu abubuwa na gwamnati wanda akwai kurakurai a ciki sakamakon wasu dalilai na rashin zaman gwamna a cikin jiha.
Amma cewa ke duk da baya zaman, amma al'amura suna ci gaba da gudana, duba da Bahaushe ya ce buƙatar maji haji sallah, ayyuka har yanzu ba su tsaya ba jihar Yobe, ana nan ana ci gaba da yin su niki-niki.
Eh to, abubuwa da suke gudana ta ɓangaren yaransa da kuma 'yan ɓangaren su, abubuwa suna gudana yadda yake so.
Kamar ya kenan?
Kamar ka duba yadda aka ikirarin da suke maganan kasuwa da aka yi, kasuwannin da aka yi a Yobe, ya yi ƙoƙari ya yi kasuwanni. Amma ka duba guri kamar Potiskum, a ce an fara kasuwa, an gama na Damaturu, an gama na Gashuwa, an gama na Nguru, amma na Potiskum wadda ita ce cibiyar kasuwa har yanzu ko rabi ba a yi ba. Sannan abin da zai sake biyowa baya shine waɗanda suke ake cewa abubuwa yake gudana, za ka kula yaransa ne kuma 'yan ɓangaren su ne. Duk wani abu da yake gudana za ka gani daga ɓangaren Zone A ne, ta ɓangaren aikin gwamnati, ta ɓangaren siyasa, duk wani abu da ya kamata ya gudana ta ɓangaren su ne. Amma mu akwai koma baya a game da abubuwa da yawa, harkar layin siyasa, harkar gwamnati, duka ba abin da yake tafiya da ya kamata.
Shi wancan ɓangaren baka gani ko su suka fi tallafa masa har ya samu nasara a harkarsa ta zaɓe, ko yaya?
Shi kansa gwamna ya san cewa idan da akwai matasa da suka ba shi goyon baya a harkar siyasansa, mutanen Zone B suna daga cikin wanda suka taimake shi. Kuma ni kaina ina daga cikin waɗanda muka fara tallan Mai Mala Buni, saboda muna zaton cewa matashi ne kuma yana da exposure da kuma connection wadda muna tunanin in Allah ya kawo shi Yobe za a samu ci gaba ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren kuma aikin yi. Amma he muka kuma abin ba haka ba ne.
Yanzu kana nufin bayan waɗancan shekaru da ya huɗu da kuma wannan da ya ɗora, babu wani canji da aka samu ɓangaren ilimi da harkar lafiya da sauransu?
Wallahi babu canji, sai dai ci baya, saboda duk gwamnatin da suka gabata sun fi wannan gwamnatin da ake ciki a duk ɓangaren da na faɗa ma ɗin nan. Misali da zan baka ta ɓangaren siyasa, Yobe ba jam'iyyar PDP ba taɓa yin tasiri irin na wannan lokaci ba.
Me yasa?
Dalili shine ma'aikata na gwamnati suna daga cikin wanda suke ba da gudumawa 60% a jihar. Ka je ba ofis ɗin da za ka je ma'aikaci yana jin daɗin a ofis nashi, ba abin da yake zuwa ofis ɗin. Sakamakon bai zanna ba. Wadda ya kamata a jawo su su taimaki al'umma ba a yi da su, especially mu a Zone B. Duk wanda zai taimaki al'umma ko kuma yana da record ɗin yana taimakon al'umma, gwamnati za ta yi faɗa da shi. In ɗan takara ne, a karɓi kujerarsa a ba da wanda ba zai taimaki al'umma ba. Ana maganar matasa, ka je ka duba a Zone B, lokacin da aka fara tintenuwa na farko, mutanenmu na Zone B sun tsaya tsayuwar daka da dukiyarsu da lokacinsu da kuma ƙarfinsu, suka yi iya ƙoƙari aka kawo gwamna Mai Mala Buni. Amma abin takaici, ka je ka duba a nan Ba mutum ɗaya wanda yanzu zai iya maganta 500, 500,000 saboda gwamna, don ya kare martaban gwamna ko kuma wani abu. To ba a bashi kujera ba, ba a bashi aikin gwamnati ba.
To ba kwa gani yanzu aka jiyo sabuwar gwamnati, kila nan gaba za a ƙara ɗiban waɗanda za su tallafa wa gwamnati da sauransu?
To ai kamar yadda abin ya kasance a baya, nan ɗin ma hakan ne, ba wani canji, babu alaman canji. Komai.
To me yasa kuka ƙara zaɓar sa karo na biyu?
To gaskiya kuskure da aka samu shine akwai wadda su ba damuwan al'umma ba ne a gabansu, amma a wannan karan shi kansa bai yi tsammanin zai dawo gwamnatin nan ba, saboda a gunda PDP ta kama a zone A, PDP ta kama, haka zone C, haka zone B. Kuma ƙarfi ne na gwamnati aka nuna, aka karɓi wasu kujeru aka ba mu gwamnati. Amma ina faɗa ma, inda za ka je Yobe za ka ga takaici. A fara daga maganan ilimi da aka fara farkon zuwan Mai Mala Buni da ya ƙaddamar da emergency akan maganan karatu, mutane sun ji daɗi. Masu ƙananan kasuwa, masu tireda, masu shayi, ƙananan 'yan kasuwa sun ba da gudumawa saboda da maganan da ya ce zai farfaɗo da ilimi, sai kowa ya samu ƙarfin gwiwa akan wannan. Wanda suka ba da gudumawa kamar irin wani muna da masu transport, harkar transport a Yobe. So sun ba da gudumawa na gaske, sun ɗauki dukiyoyi masu yawa sun ba da saboda maganan ilimi. Ka je ka, abin takaici, yanzu gaba ɗaya boarding school da muke da su an dawo da su dai, saboda gwamnati ta gagara ciyar da yara. Contractors da suka yi aikin kwangila na feeding ba a biya su ba. Za su gaba da ba da abinci ne? Ba za su gaba da ba da ba. Me ya kawo wannan? Sannan an yi emergency, kuɗin da aka ba da yanzu inda za ka je ka bincike education, ba za a faɗa ma ma'aikacin education bai san account ɗin da aka sa wannan kuɗi ba.
Kuna maganar waɗanda suke taimakawa gwamnan ko kuma waɗanda ya ja a jiki ba ta talakawa suke ba, kuma ya zaɓi wasu ne daban ya bar wasu. Zan so ƙara mana bayani akan wannan batu da kai.
Eh, wannan a zahirance ne. Yanzu ka je ka a siyasance, ya ebo mutane ne wadda su damuwansu kansu ne, ba damuwan jam'iyya ta ci gaba ba. Saboda duk 'yan dambe kuma da sanin sa ya haka ɗin nan. Ka ebo mutane marowata wanda ba san su yi a waɗansu ba, ƙananan mutane wadda shi ya san inda hakan ake su kansu ba za su zo wannan guri ba. Kuma wallahi ina faɗa ma, a yanzu kamar misalin Zone B, a ce a faɗa ma waye jagora na APC a yanzu a Zone B, wallahi ba za a ce ma wani ba ne, saboda ba mutumin da za ka je kansa kai tsaye ka ce ga abun al'umma na miliyan 1, kasancewa ana tunanin jagora ne ko kuma suna daga cikin wanda suke faɗa a gwamnatin, ya tsaya yi wannan abun don al'umma, babu wallahi.
Wani sai ya ce ko dan ku ba a ja ku a jiki an ba ku muƙamai a gwamnatin ba ne.
A mu alhamdulillahi, mu muna nan a jam'iyyar, amma kuma tuntuni dama ana amfani da mu ne a lokaci advantage time, lokaci mai mahimmanci na rayuwarmu, ana ta amfana da shi tun a baya. To sai magabatanmu suke ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. To har an zo level ɗin da muna za a iya ɓata mana future ɗinmu, saboda mu muke zuwa mu ce wa mutane a zaɓi gwamnati saboda dalilai za a samu aikin, za a taimaka ma ɗalibai masu karatu, za a ba da aiki a mutane, abubuwa dai na gwamnati, kula da lafiya. Ni yanzu maganan da nake ma, inda za ka je ka ga ruwan da ake sha a ƙauyenmu, ya ka kama bakinka. Primary health care ba mu da shi. Ana ce an gina asibiti 130. Idan aka tambaye ka, ka faɗi a ward guda biyar a Zone B cikin ward 40 da wani abu da muke da shi, ka faɗi ward guda biyar da aka aske da primary health care, wallahi ba za ka kawo ba. Ko kuma a ƙarshen maganan da muke a comment, duk wanda ya san akwai asibiti da aka yi a ward ɗin shi ya rubuta kuma ya ba mu shaidan, za mu je mu duba.
Ko dai aikin ne ba a kammala ba.
Saboda haka akwai ci baya. Bukar Abba Ibrahim lokacin gwamnatinsa, ina makaranta a Maiduguri, tun daga remedial wallahi a scholarship board zan je a bani clearance in kai kawai, ba zan biya.
Amma kuma fa an ce ya kai matasa karatu ƙasashen Indiya da sauransu fa.
To ai wannan inda dogon labari ne, in zan baka labari India da aka kai su, akwai wanda sun yi regret din kai yaran su a wannan gurin, saboda da aka kai su can makaranta da aka kai su Gwanda University, State University namu da yake nan Gashuwa, ya fi
Masu arha kai su ko masu tsada kenan?
So an je an aje su, sun rasa ina ma za su kama. Da akwai kannanka a ciki, ba a Yobe kake bane, amma mu da muke Yobe mun san wannan matsalolin, mun san matsalolin da suka fuskanta a can wajen.
Ya kake ji idan ka je jihohi irin su misali kamar Kano da Kaduna kuma ka danganta su da naku?
To ai waɗanda suke cewa Mai Mala gwamna yana aiki, idan ka tambaye su ba za su faɗa ma ga aikin da aka yi ba, sannan ba sa yawo ne. Idan ka je Bauchi, ka duba da ake titi, grow and development, gine-gine masu amfani ba marasa amfani ba, hanyoyi, wutar lantarki. Abin takaici, duk Yobe ba garin da ta garin Potiskum. Ni a unguwana da nake a cikin garin Potiskum, a cikin Army Barrack, wallahi wutar lantarki caji wannan baya yi, saboda me? Babu hole na wuta da za a ɗauka a kai, sai dai community su ja. Ka je ka cikin garin Damaturu, anguwan da ba mutane ma an ja musu pole na cement, concrete hall an ja an kai musu, waya kuma mai kyau aka ja, amma mu sai dai community su jawo. Wannan abin takaici ne.
To anya ba a ce jagororinku ne na nan Zombi ɗin ya sa ba sa kai koke ko kuma ba sa tunkarar gwamna da irin waɗannan
Ana kai koke, amma maganar da nake ma magana ɓangaranci, akwai ɓangaranci a
Shi gwamnan ba ɗan Zombin ba ne ko ya?
Ba ɗan zone nan ba ne. Duk abin da yake akwai a zone A sai ka gani ya fi na zone B, ba a ma kwatantawa. Ba zai ma kwatantu ba, zai ma misaltu ba gaskiya. A gaskiya akwai ci baya sosai. Mu ba wani abu da muke amfana da shi na gwamnati. Rufin asiri da Allah mana, Allah azurta mu da masu 'yan kasuwa da transporters da makiyaya da kuma masu noma.
To menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Saƙona na ƙarshe shine ina ba ma shawara a mutanenmu na Zombi da su haɗa kai guri guda, su tantance duk wanda za su zaɓa a kasancewansa na shugaba da zai wakilci al'umma, su tabbatar da cewa yana da rekod ɗin ya taimaki al'umma, ya taimaka ɗalibai ko kuma ya bada aiki a mutane. Akwai mutanen kirki wadda ya kamata a ce an zaɓe su a matsayin shugabanni ko na siyasa ko kuma wadda za a zaɓe su su jagoranci al'umma. To saboda haka shawara da nake badawa a mutanenmu na Zombi, muna so mu tsaya saboda a tabbatar da makoman yaranmu da kuma ƙannenmu, saboda a yadda ake ciki a yanzu wallahi ba mu gama fita ba. Ilimin yana ta taɓarɓarewa. Ka je ka asibiti, general hospital specialist, za ga ana kwantar da patient akan kujeru wadda mutanen da suke zuwa ganin likita za su zanna a kai, an kwantar da marasa lafiya a wannan guri. Saboda haka akwai ci baya a cikin tafiyan nan. Maganin ilimi, muna so a inganta ilimi. Gaskiya ba ƙaramin ci baya ba ne a ce a rusa boarding school a dawo da shi dai.